ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 305 a karatun Bulugul Maram da muke gabatarwa, littafin Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Muna cikin kitabun nikah, kuma a yau za mu karanta hadisi na 24 zuwa 28 a babin insha Allah. Waɗannan hadisai suna ɗauke da bayani akan sharuɗa ga aure. Sharuɗa ga aure. Hadisan suna ɗauke da bayani akan matsayin sharuɗa ga aure a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa an Uqbata bin Amir al-Juhani, kuma an karɓo hadisin daga Uqbatu bin Amir al-Juhani radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Uqbatu bin Amir ya ce manzon Allah ya ce, inna ahaqqa shuruti an yuwaffa bihi, mafi cancanta daga cikin sharuɗa wanda ya fi cancantan a cika shi, mastahalaltum bihi furuj, shine sharaɗin da kuka halatta al'auran mace ta dalilinsa. Mafi cancanta daga cikin sharuɗa, sharuɗa suna nan daban-daban. Sharaɗin da ya fi cancantar a ce idan an yi shi a cika shine sharaɗin da aka ƙulla a lokacin auren mace. Sharaɗi wanda aka ƙulla a dalilinsa aka halatta al'auran mace. Muttafaqun alai. Wannan lafazi ya zo cikin Sahihu Muslim, ya yi masa babi musamman, babul wafa'i bi shuruti fi nikahi, babin da ke magana akan cewa dole ne a cika sharuɗa da aka ɗauka a lokacin da za a ƙulla aure. Shi ma al-Imam Bukhari ya yi babi mai suna haka, ya kawo hadisin nan, babu shuruti fi nikahi, babi game da sharuɗa dangane da aure. Akwai sharuɗa dangane da aure. A riwaya ta al'imamu Muslim shi ne wannan hadisin da muka karanta. Amma yadda ya taho a Sahihul Bukhari a babu shuruti fin nikah, hadisi na 2271, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a haƙu ma aufaitun mina shuruti, a haƙu ma aufaitun mina shuruti, mafi cancanta sharuɗa da ya kamata ku cika, an tufu bihi mastahalaltum bihi alfuruja, A haqqu ma awfaytum min ash-shuruti an tufu bihi mastahlaltum bihi al-furuja. Mafi cancantan sharuɗa da ya kamata ku cika idan kun ɗauka su ne sharuɗan da kuka halatta al'auran mace ta dalilinsu. Idan aka yi sharaɗi a lokacin za a ƙulla aure, wannan sharaɗi ta dalilinsa aka halatta al'auran mace. Wannan shine abin da manzon Allah yake nufi da mastahalaltum bihil furuja. A nan hadisin muttafaqun alai, saboda haka hadisin ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Bukhari da ya kawo wannan babin, da ya rubuta babin, sai ya makala maganganu guda biyu bayan wannan hadisin. Baya ga wannan hadisin sai ya makala wasu maganganu guda biyu. Magana ta farko ta manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yaba masurikinsa da yake manzon Allah ya samu yara mata ya aurar da su. Daga cikin yaransa babban yarsa Zainab, babban yar manzon Allah Zainab, Allah ya ƙara mata yarda. Mijinta shine Abul Asi bin Rabi', Abul Asi bin Rabi'. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaba mishi. Wannan ya zo ta hadisin Al-Miswar bin Makhrama, Allah ya ƙara masa yarda. Al-Miswar bin Makhrama ya ce, sami'tu an-nabiyya dhakara sihran lahu fa asna alaihi fi musaharatihi fa ahsana. Na taɓa jin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sunan wannan suriki nashi ya yaba masa, saboda surikin Annabi ya ce, haddasani fa sadaqani wa wa'adani fa waffali. Manzon Allah ya ce wannan suriki nawa ya yi min magana ya faɗi gaskiya, ya yi min alkawari kuma ya cika. Kuma ya shafi auren da yake tsakaninsa da Zainab, ya yi ma Annabi sharaɗi kuma ya cika wannan sharaɗi. Saboda haka sai manzon Allah yana yaba masa, yana yaba masa akan wannan abin da ya aikata. Wato wannan ya nuna cewar shi kansa manzon Allah ya taɓa yin sharaɗi game da auren 'ya'yansa. Wannan ita ce hikimar da ta sa al-Imam Bukhari ya makala maganar manzon Allah. Idan an ce ya makala, bai kawo isnadi ba. Da ya kawo babin babu shuruti fi nikahi, to sai ya kawo maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam game da surukinsa Abul As bin Rabi' ta hadisin Al-Miswar bin Makhrama, ba tare da ya kawo isnadin shi ba, dan ya nuna maka muhimmancin yin sharaɗi a lokacin ɗaura aure. Idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa ya yi sharaɗi game da auren yarsa, wannan ya nuna muhimmancin yin sharaɗi ga aure. Sai na biyu, bayan ya makala maganar manzon Allah, sai ya makala maganar Sayyiduna Umar. Wannan hadisin na Sayyiduna Umar, malamai daban-daban sun kawo shi da isnadi, kamar Sa'id ibn Mansur yana sunanuhu hadisin 663, yana kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba, yana mujallar na 4 shafi na 199, kuma hadisin isnadinsa yana da ya inganta kamar yadda bayanin ya taho cikin Irwa'ul Ghalil hadisi na 1893. Amma shi al-Imam Bukhari ya makala maganan, bai kawo labarin gaba ɗayansa ba. Wato abin da ya faru, akwai wani tabi'i ana kiransa Abdurrahman bin Ghanm, Abdurrahman bin Ganmin, Allah ya mishi rahama, ya ba da labarin Sayyiduna Umar. Ya ce a lokacin da Sayyiduna Umar yake shugaba, kuntu jalisan inda Umar, na taɓa kasancewa ina zaune kusa da Sayyiduna Umar, haythu tamassu rukbati rukbatahu, ina zaune kusa da Sayyiduna Umar, gwiwa na tana gugan gwiwarsa, kaga suna kusa kenan. Yana tare da Sayyiduna Umar. Faƙala rajulun li amirul mu'minin, sai wani mutum ya ce masa Sayyiduna Umar, ya ce masa, tazawwajtu hadhihi, wannan matan na aure ta a lokacin da muka yi aure, wa sharattu laha daraha, na yi mata sharaɗin za ta zauna a gidanta. Kaga wannan ba laifi ba ne.
Idan aka zo daura aure, mace ta ce, to ni zan yi aure da kai amma ka banni in zauna a gidana. Yana faruwa musamman ga matan da mazajensu sun mutu, an raba gado, gidan ya zama nasu da 'ya'yansu. To idan ta yi aure takan fi son ta zauna a wannan gidan. Yana faruwa. Shi wannan mutum yana gaya masa Sayyidina Umar, ya ce masa, na auri wata mace, na yi mata sharaɗi za ta zauna a gidanta. Sai ya ce masa Sayyidina Umar, wa inni ajma'u li amri aw li sha'ani an antaqila ila ardi kaza wa kaza, amma fa ni a yanzu ina shirye-shirye zan bar garin nan, zan koma wani guri. To kaga kuma kafin a kulla auren ga amin da ya gaya wa matan, ga sharaɗi da ya kulla da ita. Shine sai Sayyiduna Umar ya ce, laha shartuha, sharaɗinta yana nan, sharaɗin da ka kulla mata kafin ka yi aure yana nan. Shine mutumin da ya ji haka ya ɗauka ana iya yaudaran mace, a yi mata sharaɗi, idan an kulla auren sai a fasa. Ya ɗauka haka ake. Saboda haka da ya ji wannan amsa ta Sayyidina Umar sai ya ce, halakatin rijalu idan, ashe dai maza sun halaka. Ya ce ashe maza sun halaka. La tasha'u imra'atun an tutallika zawjaha illa tallaka. Wato kenan mace na da damar ma ta sake mijinta a lokacin da ta ga dama. Mace na da damar ta sake mijinta a lokacin da ta ga dama. Domin a yanzu kaga kenan tana iya dalilin kashe auren, saboda kafin a kulla auren ta yi sharaɗi, za ka banna gidana. Yanzu yana son zai bar garin, shi kuma yana son ta. To idan aure zai mutu, wa zai kashe auren? Kaga ita ce za ta kashe auren kenan. Wato sai yana gaya masa Sayyidina Umar, ashe kenan mace na da ikon sake mijinta. Shine Sayyidina Umar sai ya gaya masa wata kalma ta ilimi, ya ce almuslimuna ala shartihim inda maqati'il huquqi. To daidai wannan magana ta Sayyidina Umar shine al-Imam Bukhari ya datse ta, sai ya makala ta da babin da yayi. Wato sai ya makala maganganun manyan mutane guda biyu. Na farkon su shine manzon Allah, na biyun su Sayyidina Umar, wanda yana cikin khulafa'ur rashidun. Ga abin da Sayyidina Umar ya faɗa. Sayyidina Umar ya ce al-muslimuna ala shartihim, kuma wannan ma ai hadisin manzon Allah ne, al-muslimuna inda shurutihim. Sayyidina Umar ya ce musulmai suna tsayawa akan sharadi inda maqati'i huquqihim, daidai madakatar hakkokinsu. Wato wannan magana ta Sayyiduna Umar sai ta zama ƙa'ida min ƙawa'idil fiqhiyya. Idan kana karanta littafan ƙawa'idul fiqhiyya, ƙa'idoji na fiqhu, zaka ga wannan magana ta Sayyiduna Umar ƙa'ida ce mai zaman kanta. Magana ce yayi ta gajeruwa, amma masu ilimi sai suka gane ashe ƙa'ida ce gaba ɗaya ta rayuwa. Saboda haka yasa Sayyiduna Umar yana cikin mafi ilimi daga sahabban manzon Allah, wanda akwai hadisai ingantattu waɗanda manzon Allah da kansa yake bayanin ƙarfin ilimin Sayyiduna Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Domin haka in ka dubi littafai da yawa, littafan fiqihu, akwai ma alqawaidun nuraniya na Ibnu Taymiyya, littafi ne guda na ƙa'idoji. In ka dubi shafi na 200 zaka gani ƙa'idan nan maganar Sayyiduna Umar. Haka nan a littafin al-Mughni, mujallar na 9, shafin 483. Haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Ilamul Muwaqqi'in yayi sharhi game da wannan ka'idar, al-muslimuna inda maqati'i huquqihim, wato musulmai suna dakatawa a daidai sharadi na hakokinsu. Wato inda ba dan kayi sharadi ba, in ba kai sharadi ba, kana da damar rayuwa. Kamar misali wannan mutumin, inda ba a ce yayi wa wannan matan sharadi ba, ai miji na da damar ya tafi inda ya so da matar shi. A ka'ida asali in ka auri mace, duk inda ka ga dama za ka tafi da ita, matuƙar wannan guri ba halaka ba ne gare ta. Ka'ida kenan. To amma tun da kai sharaɗi fa, to ka dakatar da wancan hakkin naka, hakkinka na damar ka yi tafiya da matarka, wannan hakkin da kanka ka datse shi. Shi ne Sayyidina Umar ya ce to shi musulmi idan ya yi sharaɗi to baya tsallake shi. Domin haka da zaran ka yi sharaɗi to dole ka tsaya a inda ka yi ma wannan sharaɗi.
Haramun ne musulmi ya saba ka'idar da shi da kansa ya kulla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta. Almuslimuna inda shurutihim. Musulmi yana tsayawa a daidai inda ya sharadi. Ibn Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 34, shafi na 80, ya ce wannan hadisin da muka karanta, gashi hadisi guda ɗaya ne, amma hadisin nan ya shafi rayuwa. Wannan hadisi da muka karanta ya shafi mu'amala. Idan aka ce mu'amala, shine cuɗanya tsakanin mutum da mutum. Duk wata harka da za ta shiga tsakaninka da wani, da wannan hadisin yana shiga. Musamman mu'amalar kashi biyu ne: mu'amala ta cinikayya da mu'amala ta aure. Waɗannan su ne manyan mu'amaloli da mutane ke yi su ya so. Sai ya ce to sai wannan hadisin na Annabi ya gaya mana, ai mu'amala iri biyu ce: akwai mu'amalar cinikayya, akwai mu'amala ta auratayya. Sai manzon Allah ya ce to idan za ka yi sharaɗi a lokacin kasuwanci, idan ka yi sharaɗi a lokacin ciniki, wajibi ne ka cika. Haka kuma idan ka yi sharaɗi a lokacin aure, wajibi ne ka cika. Sai manzon Allah ya ce to sharaɗin da ka yi a lokacin aure, ƙarfinsa, muhimmancinsa ya fi sharaɗin da ka kulla a lokacin ciniki. In ka dubi hadisin da kyau, za ka gane abin da manzon Allah yake faɗa kenan. Inna a haƙƙa shuruti an yuwaffa bihi. Mafi cancantar sharaɗi da ya kamata a cika, manzon Allah ya ce shine sharaɗin da aka kulla shi a lokacin aure. Su kaga kenan sharaɗi na aure ya fi sharaɗi na ciniki ƙarfi, in ji wa? In ji manzon Allah. Annabi da kansa ya tabbatar da wannan. Shine abin da hadisi yake karantar da mu. Bare ma mun karanta lafuzzan wannan hadisi da suka zo daban-daban. Ibn Taymiyya ya ce fadallan nassu ala anna al-wafa'a bi shuruti fi nikahi aula minhu bil wafa'i bi shuruti fil bai'i. Wannan hadisin sai ya nuna cewar ka cika sharaɗin da kai a lokacin aure, muhimmancinsa ya fi ka cika sharaɗi da ka kulla a lokacin ciniki. Fa'iza kanat shurutul fasida fil bai'i la yalzamu al-aqdu biduniha. Sai ce to idan muka koma gefen ciniki, za mu ga wani hukunci da aka yi. Misali, lokacin da ka zo kulla ciniki sai kai sharaɗi, mutumin nan sai ya ɓata, sai ya saba ma sharaɗin. Idan ya saba ma sharaɗin, a ƙa'ida imma an yabtula al-aqdu, kasuwancin da aka kullan tun farko sai a warware shi, babu shi. Awu ko kuma yasbuta alkhiyaru liman fata urduhu bil ishtirati idza batala shartu. Idan ya kasance kayi sharadi sai ya zama babu sharadin, kana da damar ka ce to wannan ciniki da aka kulla babu shi. Ka'ida na farko. Ko kuwa a baka zaɓi. Kai ne ka zo sayan air condition, misali za ka sa a gida. Da ka je sayan air condition sai ka gaya wa mai sayarwa, zan sayi wannan air condition a kuɗin da ka sa, amma sharaɗi za ka zo da kanka ka samun a gida. Sai ce ya yadda. Sai aka rubuta receipt, ka kawo kuɗi ka biya shi, ka tafi gida. Bayan ka koma gida, washe gari sai bugo ma waya, sai ce an min mutuwa, don Allah ka yi haƙuri, zan turo wani. To shine abin da Ibn Taymiyya yake faɗa, ya ce maganar amma mutuwa ma bata taso ba. Sharaɗi kai za ka zo ka kafa da kanka, ba a ce za ka turo wani ba. To tun da har ka saba ma sharaɗin, cinikin gaba ɗaya ya warware, dole ka dawo da kuɗin, kuma kwabo ba za ka bari ba. Ko kuma kana da zaɓi, wato a lokacin kai mai sayan, tun da kai ka kulla sharaɗi, kai kake da zaɓin abin da ka ga dama. Saboda haka kana iya cewa to na yadda amma mutuwa, amma kuma AC da muka yi ciniki da kai akan 100,000, ni ban yadda ba, sai dai dawo 50,000. Shari'a ta baka wannan damar kuma baka cuce shi ba, domin asali sharaɗi kai kafin a ƙulla cinikin.
To shine Ibn Taymiyya ya ce, to idan ta gefen kasuwanci an samu haka, fa kaifa bil mashruti fi nikahi, ina kuma ga sharaɗin da aka kulla a lokacin aure? Domin haka idan kai wa mace alkawari, kamar yadda wannan mutum ya yi wa matarsa alkawari, yana ba masa na Umar labari, tazawwajtu hadhihi wa sharattu laha daraha, na auri wannan mata muka yi sharaɗin za ta zauna a gidanta, amma yanzu ina ta shirye-shirye zan bar gari. Sai na Umar ya ce ina laha shartuha, wannan sharaɗin nata yana nan. To ya za a yi kenan? Aure zai mutu. Shine ka'idar asali, haramun ne mace ta nemi mutuwan aure, amma a wannan babin halal ne gare ta, domin sharaɗi aka yi mata za a cuce ta yanzu. Saboda haka tana da me? Alkhiyaru. Menene wannan alkhiyaru? Lil fashi, tana da damar ta ce wannan aure kuma a lalata shi. Dama can mun yi sharaɗi, kuma tun da babu sharaɗi magana aure ya kau. Abubuwa guda biyu ne za mu duba game da wannan hadisi. Abu na farko, sharhi da malaman sunna suka yi ma wannan hadisi. Akwai sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim a juz'i na 9 shafi na 545. Al-imam Nawawi ya kawo bayanin al-imam Shafi'i da aksarul ulama. Wato malamai akwai waɗanda suke ganin shi wannan hadisin ba wai yana nufin kai da kanka za ka kulla wani sabon sharaɗi ne kafin a yi aure ba. Daga cikin masu wannan fahimtar akwai al'imamu Shafi'i. Shi al'imamu Shafi'i yana ganin haza mahmulun ala shuruɗin la tunafi muktaban nikahi. Asali waɗannan sharuɗa da annabi yake magana a kansu ba wai sharuɗa ne da mutum zai ƙirƙiro da kansa ba, a'a, sharuɗa ne waɗanda asali dama ba su saba ma ƙa'idar auren ba. Waɗanne irin sharuɗa ne waɗanda ba su saba ma ƙa'ida na manufar aure ba? Sai al'imamu Shafi ya ce kal ishrati bil ma'ruf. Lokacin da aka zo za a yi aure sai matar ta ce ba zan aure ka ba sai ka yi alkawari za ka zauna, za ka yi kyakkyawan zama da ni, kyakkyawan zama da ni. A ai wannan tuntuni na cikin Alkur'ani. Dama auren musulunci ana yin sa ne don ai kyakkyawan zama. To kaga wannan sharadi bai saba ma asalin manufar auren ba. Wal infaqi alaiha, ko ta kafin ayi auren sai matar ta ce to ni ba zan aure ka ba sai kai alkawari zaka ciyar da ni. To ciyar da matarka dama ai musulunci ai shine manufar aure. Ta ya za a yi mutum ya aure dama ya watsar da matar shi? Amma wannan sharadi ba a haramta ba, illa dai abin da ake cewa ta ƙarfafa shi ne, ta ƙarfafa wani sharaɗi wanda dama can Allah ya yi, ba wai mutum ne zai yi makansa ba. Shi ne ce wal infaqi alaiha wa kiswatiha wa sukunaha bil ma'rufi, zai ciyar da ita, zai mata tufafi, zai ba ta wurin zama mai kyau. Duk wannan dan mace ta yi sharuɗan haka ba laifi ba ne, amma ko da ba ta yi ba dama wannan sharaɗi yana nan. Wa annahu la yuqassiru fi shay'in min huquqiha, ko lokacin da za a daura aure sai matar ta ce to duk haƙoƙina zaka kula da su. Wa yaqsimu laha ka gairiha, ni ma zaka bani rabo, zaka yi min rabon kwana daidai da yadda kake ma matanka, ba za ka fifita wata a kaina ba. Wa annaha la takhruju min baitihi illa bi iznihi, shi kuma sai ya ce to zan aure ki, ba za ki bar gidan nan ba sai da izini na, ban yadda ki fita ba. Kaga duk wannan sharuɗan dama can musulunci yana da su. Idan aka yi aure haramun ne mace ta fita babu izinin miji. Wala tunshiru alai, wala tunshizu alaihi, ba za ta yi mai tawaye ba. Wala tasumu tatawwu'an bi ghairi iznihi, ba za ta yi azumin nafila ba sai da izinin shi. Wala ta'zanu fi baitihi illa bi iznihi, ba za ta bar wani ya shigo gida ba sai da sanin shi. Wala ta tasarrafu fi mata'ihi illa bi ridahu nahwi zalika, ba za ta yi barna da dukiyarsa ba, duk abin da za ta yi game da dukiyarsa ya kasance akwai sanin shi. Amma waɗannan duk sharuɗa ne da musulunci dama can ya ɗaure aure da su. Dama musulunci da ya shar'anta aure ya ɗaura auren da waɗannan sharuɗa. To idan mutum Ya bayyana ɗayansu ya ƙarfafa ne, ko da bai bayyana ba, waɗannan sharuɗa suna nan. To wannan ita ce fahimtar alimamu Shafi. Shi alimamu Shafi yana ganin ba ka da ikon ka ƙirƙiro wani sharaɗi. Sharuɗan nan da aure ya tanada tuntuni su ne dai aka baka damar ka yi taukidi, taukidi ka ƙarfafa. Misalinsu shine kai ka ce wa matarka, zan aure ki, kafin a yi auren kenan, zan aure ki amma ki tabbata ki min alkawarin ba za ki bar gida ba sai da izini na. Na sharaɗi dama musulunci ya san da shi. To amma yanzu kana ƙarfafawa ne, babu laifi. Wannan shine fahimtar al-Imam Shafi'i. Me hujjarka? Sai al-Imam Shafi'i ya ce akwai hadisin manzon Allah, kullu shartin laysa fi kitabillah fa huwa batilun. Manzon Allah ya ce duk wani sharaɗin da baya littafin Allah to sharaɗin banza ne. Al-Imam Shafi'i ya ce kaga kenan ashe ba a baka damar ka kirkiro wani sharaɗi ba, ba a ba wa matar ta kirkiro wani sharaɗi ba. Asali sharuɗan da musulunci ya gina aure a kai su ne aka baka damar ka ƙarfafa ko ita ma ta ƙarfafa. To gaskiya wannan fahimta ta al-Imam Shafi'i da yawa malamai ba su aiki da ita. Al-Imam Ahmad bin Hanbal wa jama'a kamar al-Imam Malik da sauransu suna cewa ba waɗannan sharuɗan kaɗai ba ne, kuma yajibul wafa'u bi sharti mutlaqan. Me dalili? Saboda hadisin da muka karanta a yanzu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna haqqa shuruti an yuwaffa bihi mastahalaltum bihi furuja. Ashe Annabi ya nuna ana iya kirkiro wani sharadi wanda baya cikin asalin sharuɗan aure. Wannan hadisi da muka karanta haka yake nunawa. Babu wanda ya sharhi mai ma'ana a sani na kamar al-Usaimin, sharhin da ya yi na Bulugul Maram, Fathu Zil Jalali wal Ikram, yana juz'i na 4 shafi na 494. Al-Usaimin ya yi magana mai faɗi kuma mai ma'ana. Ya ce bin nisbati lishuruti fi nikahi, sharuɗa da ake magana game da aure waɗanda suka zo cikin wannan hadisin da muka karanta, tanqasimu ila salasati aqsami, kashi uku ne. Sharuɗa a aure kashi uku ne, kuma gaskiya haka ne. Wannan ita ce fahimta mafi inganci. Sharuɗa ga aure kashi uku ne. Ya ce sharɗun bi muktabal aqdi wa sharɗun li maslahatil aqidina wala yunafil aqda wa sharɗun yunafil aqda. Sharuɗa guda uku ɗin nan da suka shafi aure, na farko sharaɗi wanda an gina auren da shi, sharaɗin da an gina auren da shi. Dama can aure an gina shi da wasu sharuɗa. Waɗannan sharuɗan ba mutum ya ƙirƙiro su ba, Allah da kansa ya gina aure akan waɗannan sharuɗa. Waɗannan su ake kira, wannan shi ake kira sharɗun bi muktabal aqdi. Wannan ne sharaɗi? Shine waɗanda muka ƙirga misalansu. Za ka ciyar da matarka, za ka yi mata tufafi, za ka sama mata wurin zama. Ita kuma fa ba za ta bar wani ya shigo gida ba sai da izininka, ba za ta maka tawaye ba. Waɗannan duka abubuwan nan Allah da kansa ya shar'anta su. To wannan shine sharaɗi na farko wanda dama can Allah ya shar'anta. So sai ya ce akwai sharaɗi na biyu. Shi wannan sharaɗi na biyu li maslahatil aqidina, ya shafi maslahar mai auren da wacce za a aura. Kai da za ka auri mace kana ganin akwai wata maslaha, ya kamata kai sharaɗi kafin a yi auren. Ko ita da za a aure ta take ganin akwai takura in ba ta yi wani sharaɗi ba. To kaga ya shafi maslahar imma ango ko amarya. To wannan sharaɗi ba lalle ba ne ya kasance yana tare da wancan sharaɗi na asali wanda an gina aure a kansa. To sannan sharaɗi na uku shine sharaɗin da gaba ɗaya yake karo da maslahar auren kanta. Idan aka samu sharaɗi wanda miji ya yi ko mace ta yi, wannan sharaɗi ya zama yana karo da asali sharaɗin da Allah Maɗaukaki ya gina aure a kansa. Wannan shine sharaɗi na uku. Saboda haka sharuɗa guda uku ne. Na ɗaya, Sharaɗin da Allah ya gina aure a kansa. Na biyu, sharaɗin da ma'aura, miji da mata, suka ƙulla saboda maslahar auren. Na uku, sharaɗin da yake karo da asali, wato sharaɗin da Allah ya gina aure a kansa. Saboda haka sai ya yi magana a kan a sharɗin ladhi yakunu bi muqtadal aqdi, sharaɗin da aka gina aure a kansa. Huwa alladhi yasbutu, shi wannan sharaɗi dama yana nan, sawa'un sharata aw lam yashtarit, ko da mutum bai yi sharaɗi ba, wannan sharaɗi yana nan. Kamar misali al-infaqu ala zawja, mace kafin a yi aure ta ce kana da sharaɗin, tana da sharaɗin zaka ciyar da ita. Ai ko ba ta yi sharaɗin ba, dama dole ka ciyar da ita. Ko kuwa ishtaratat al-mar'atu fil aqdi an yunfika alaiha az-zawju, fa hadha shartu sabitun bi muqtada al-aqdi. Ciyar da mace wannan sharaɗi ne wanda auren gaba ɗaya an gina shi akai, illa taukidan faqat. Saboda haka idan mata ce ba za mu yi aure ba sai kayi alkawarin zaka ciyar da ni, wannan tana ƙarfafa wancan sharaɗi ne wanda Allah ya gina aure akai. Aw ishtaratat az-zawja an yuqsima laha mithla darratiha, ko ta ce to ni ba za mu yi aure ba sai ka tabbatar a tsakanina da kai babu uwar gida, tsakanina da kishiyata babu uwar gida. Wannan al'ada ce ta Hausawa wanda ba ta da asali a sunnar Manzon Allah. Ta ce akwai uwar gida, akwai amarya. A wani gurin ma amaryan har shara tana ma uwar gidan, ta yi mata wanki, ta yi mata ayyuka, har ma ta kira ta yaya. Kaga an ƙara da wani haramun. A ka'idar musulunci babu uwar gida, duk wata mace uwar gida ce. Saboda haka babu ya ba ƙanwa, kowace hakkinta ɗaya ne. To saboda sanin al'adar Hausawa shine da aka zo za a yi auren sai ta ce to ni ban yarda in na zo gidanka a ce akwai uwar gida ba, mu yi sharaɗi. Shine Al'usaimi ne ce a wannan sharaɗi dama a kansa Allah ya gina aure, a kansa Allah ya gina aure cewa ka daidaita matanka, ka daidaita matanka gaba ɗaya. Haramun ne a samu musulmi ya fifita wata mace akan wata, haramun ne mutlaqan. Fa hadha shartun sabitun bi muqtadal aqdi, daidaita tsakanin matanka wannan sharadi ne wanda dama can Allah ya gina auren a kansa. Walau ishtaratathu fa huwa tawkidun. Idan mace ta yi wannan sharadi ba laifi, to amma tana ƙarfafa wancan sharadi ne dama can wanda Allah ya gina aure a kai. Walau ishtarata az-zawju ala az-zawja an tuti'ahu fima yalzamuha ta'atuhu fi. Kamar misali kafin a yi aure sai mijin ya ce to zaki min biyayya ko kin yadda? Musamman saboda mata na zamani akwai bore. Don haka sai ya ce tun farko mu yi sharaɗi, zaki min biyayya duk abin da na faɗa zaki. Ba abin mamaki ba ne ka samu mace ta sa gajeren wando suna dambe da mijinta a wannan zamani. Don haka sai ce a'a, ba a dambe da ni. Kafin mu yi auren nan ki tabbata babu faɗa, babu rashin mutunci a tsakanina da ke. To ai dama musulunci ya tabbatar dole mace ta yi biyayya ga miji. To amma yanzu da ya yi wannan sharaɗi yana ƙarfafa abin da Allah ya tabbatar ne. Wannan sharaɗi na farko shine ake cewa sharaɗi wanda ya kasance sabitun bi muktabal aqdi, dama can yana nan a kansa Allah ya gina aure. To mutum yana iya ƙarfafa shi saboda an samu rauni ta al'adar wasu mutane, kamar yadda muka ba da misali da al'adar Hausawa, akwai uwar gida, akwai amarya, a yi ta bautar da mace wai da sunan amarya ce, wannan babu shi a musulunci. To saboda haka sai mace ta yi wannan sharaɗi, kaga tana taukidi, tana ƙarfafa abin da Allah ya gina aure a kai. La hajata li shartihi, lakin shartuhu yakunu tawkida. Ko da ba ta yi wannan sharaɗin ba, duk wanda ya auri mace ya tabbatar ya aure ta ne akan wannan sharaɗi. Amma idan ta yi sharaɗin to ta ƙarfafa. Wannan na farko kenan. Na biyu ya yi magana a kansa, ya ce ma kana mukhalifan li muqtabal aqdi. Ya kawo misali Sharaɗi na ya kawo na uku gaba ɗaya maimakon na biyu. Ya ce sharaɗin da yake warware manufar da aka gina aure a kanta, sharaɗin da yake karo da sharuɗan da Allah da kansa ya gina aure a kai, idan aka yi wannan sharaɗi an yi haramun, shine muharraman. Misalinsa shine an yashtarita zawju ala zawja Allah tamna'ahu min al-jima'i waqt al-hayd. Kafin su kulla aure sai mijin ya ce manemin, sai ya ce kafin mu yi aure sai kin yi alkawari, kin yi min sharaɗi, ni idan buƙatar tarawa da ke ya taso ko da kina haila za ki bani dama. To a nan Allah ya haramta wannan, ya haramta tarawa da mace tana haila, ko ya yi alkawari da ita su yi sharaɗi a kan cewar idan an yi auren zai yi liwaɗi da ita, ta yadda. Ai liwaɗi haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mai yin sa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta jima'i da mace alhali tana cikin haila, amma shi sai ya yi wannan sharaɗi kafin a yi aure. Fahaza shartu la yasihu wa huwa haramun. Wannan sharaɗin banza ne sannan kuma haramun ne. Sai ya ce misali an tashtarita zaujatu ala zauji an yuqsima laha aksara min darratiha aidan. Kamar mutum ne yana da wata mace a gida, saboda haka zai ƙara mata, ita wannan ta biyun sai ta ce kafin mu yi aure sai ka yadda ta gidar tun da kwana 2 ake mata, ni kwana 4 za a min. Kaga nan ma ta kawo sharaɗin da ya saba ma abin da Allah ya gina aure a kai. Haza shartun batilun Muharram wala yajuzu alwafa'u bihi. Idan yana son ya aure ta yayi shiru abinsa. Kina son kwana 4 ko eh, to babu laifi ai. Abinda malamai suka ce, ya ce ya ɗauki alkawarin idan an yi auren sai ya watsar da ita, kuma bai saba ma Allah ba, domin dama wannan sharaɗin shine wancan hadisin yake aiki a kansa, kullu shartin laysa fi kitabillahi fa huwa batil wala yajuzu alwafa'u bihi. Al-Usaymi ya ce ba zai biya ba, ba zai cika wannan sharaɗin ba. Amma ma ada zalika, to yanzu yayi magana akan sharuɗa guda biyu, da sharaɗin da aka gina aure a kai, wanda wannan dama baya buƙatar a ƙulla wani sharaɗi sai dai taukidi a ƙarfafa. Na biyu, sharaɗin da yake karo da maslahar aure da dokokin da Allah ya gina aure a kai, idan mutum ya wannan sharaɗi ba a cikawa, haram. To sai na uku, duk wani sharaɗi wanda bai shafi biyun nan ba, al'aslu fihi alhillu, halal ne. Duk wani sharaɗin da bai shafi wannan ba halal ne, illa ma dalla shar'u alal man'i. Misalai ya ce mislu an yashtarita muhuran mu'ayyanan, tashtarita muhuran mu'ayyanan. Ita ya zama sai ta ce sadakinta 1000 dirhamin, tana son a bata dirhami 1000. Ya ba da misali da dirhami, ta ce sadakinta dirhami 1000 ne, au huwa yashtaritu Allah ya zida muhra ala 1000 dirhamin. Wato wajen sanya sadaki a sa yayi tsada ko yayi araha, wannan sharaɗi ne wanda mace da miji suna da damar su yi. Fa haza ja'izu. Mace tana iya cewa ni ban yadda a yi aure tsakanina da kai ba sai an bani sadaki 500,000. Tana da damar haka, Allah ya ba ta damar haka. Wa mislu an tashtarita al-baqa'a fi baladiha. Misali kuma ta yi sharaɗi, za mu yi aure da kai amma na san kai mai yawan tafiya ne, to ni ba za ka tafi ko ina da ni ba, a nan garin za ka bar ni. Kamar misali yadda ya faru kenan zamanin Sayyidina Umar. Awul baqa'u fi baitiha, ko ta ce za mu yi aure amma ni ba zan tare ba, za ka bar ni in zauna a gidana, za ka bar ni in zauna a gidana. Ga wasu mutane suna ganin wannan aibu ne, ba aibu ba ne, halal ne a sunnar Manzon Allah. Mace idan tana da kuɗi, tana da gidan kanta, tana da damar ta ce in ka aure ni sai dai ka zo ka tafi, ka banna a gidana. Fa haza ja'izu. Wa mislu an tashtarita alaihi khadiman yakhdumuha. Ko lokacin da za a yi aure ta ce to ni gaskiya Ba zan iya wanki ba, saboda haka sai ka nema mu mai wanki, shi zai dinga min wanki da wanke-wanke, ka yadda? Sai ce ya yadda. Kuma da za a yi auren ya fasa, tana iya kashe auren. Allah ya ba ta dama. Koko tana buƙatar wata mace mai aiki a gida, takdumuha, fa haza ja'izun, wannan babu laifi. Wal aslu fi hadha al qism al hill illa ma qama ad dalilu ala man'ihi. Asali Allah ya ba da dama tsakanin miji da mace su yi sharaɗi, inda wannan sharaɗin bai saba ma dokar Allah subhanahu wa ta'ala ba. Idan dai bai saba ma dokar Allah ba, wannan sharaɗi halal ne. Idza ishtarata alaiha huwa Allah yuqsima laha wa an ya'tiyaha mata arada, fa hadha jaizun. Amma misali, idan mutum ya ce wa matarsa, zan aure ki, amma matata ta gida ta yarda babu rabon kwana a tsakani idan ma na yi mata kishiya. Sai ita ma yake gaya mata, ya ce saboda haka idan kin taho gidana babu rabon kwana, babu rabon kwana, inda na ga dama zan shiga. Saboda haka yana iya kwana 2 a gidan wannan, ya yi kwana 7 a wancan. Tun farko ya ce kin yadda? Ta ce na yadda. Fa haza ja'izun, daidai ne. Tun farko ya yi mata wannan sharaɗi, ta ce ta yadda. Shi ne al'usami na ba da misali da Sauda matar manzon Allah. Ai abin da ya faru kenan tsakaninta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saudatu bintu Zamu'a haqqa asqatat haqqaha min al-qismi li Aisha. Sauda ta ce rabon kwananta ta yi kyautansa ga Aisha. Daga nan malamai suka gane ashe rabon kwana hakkin ma'aura ne, ba hakkin aure ba ne. Idan an ce hakkin ma'aura, abu ne wanda ke tsakanin miji da matarsa. Saboda haka idan ka auri mace, ba ka da ikon ka tsara musu kwana, domin mutane da yawa suna yi. Idan ka auri mace, ba ka da ikon ka ce to yau tun da na sabon aure ka haɗa su, ka ce to daga yau kwana biyu ne. A'a, ba ka isa ba. Sai dai shawara, me kuka gani? Saboda hakkin ba naka ba ne kai kaɗai, hadda ita. Me kika gani? Wannan ta ce a yi kwana ɗaɗɗaya, wancan ta ce a yi bibbiyu. Ai akwai dalili. Saboda Allah bai halicci mutane da sha'awa, ƙarfin sha'awa iri ɗaya ba. Wata ba ta da ƙarfin sha'awa, wata kuma tana da shi. Saboda haka kana iya cutar da wata. Domin haka yasa sai ka yi shawara da su. Hakkin wato rabo bai taƙaita ga miji ba, ya shafi mata. Kuma akasar mutane zaka ga ba su san da haka ba. Saboda haka su suna rabawa matan ne, suna ganin kamar su matan ba su da iko. To idan mace ta yarda, babu shakka wannan halal ne alal qawl sahih, duk da cewa akwai sabanin fahimta akai. Yajuzu an yashtarita alla yalzamahu qasmun laha, li'anna hadha haqqun laha asqatat. Hakki ne nata, rabon kwana hakkin mace ne. Da kanta sai ta ce na yafe. In ta ce ta yafe, shikenan. Haka nan idan mace kana da mata biyu, sai ya zama ɗaya ta kama haila, alhali kuma ana rabon kwana, dama kwana biyu ka ɗiba musu ko uku uku. Ranar da ka shigo wajen wannan sai zama ta kama al'ada, kaga kenan za ka yi kwana 3 ba tare da ka kwanta da ita ba. Sai ka ce a'a, ba za a yi haka ba. Saboda haka sai ka koma wajen ɗayan, ka yi haramun. Bayan ka yi haramun, wajibi ne sai ka biya ta kwanaki ukunta, domin hakkinta ne. Ka tauye mata hakki kuma sai ka biya shi, ka neme ko ka nemi yafewarta. Domin haka idan ta ce ta yafe, idan haka ya faru, mace na al'ada, kana son, kana da buƙatar jima'i, ba za ka tafi wajen kishiyarta ba sai ka roƙe ta. To wancan tun da kina al'ada ya haƙuri, zan tare wancan ɗaki. Babu laifi a sunnar Manzon Allah. Idan ta ce ta yafe, shikenan. Sau da yawa zaman gida muna gani kamar a waje ake samun jahannama. Daga gidanka sai ka samu wuta, daga gidanka, saboda yadda kake zama da matanka, kana tauye musu hakkokin da Allah Maɗaukaki ya ba su. Allah ya kare mu. Shine malamin ya ce Fal aqsamu idan salasa. Saboda haka in ka lura zaka ga cewar sharuɗa ga aure kashi uku ne. Sharuɗa ga aure kashi uku ne. Ma kana sabitan bi muqtadal aqdi, sharaɗi wanda dama can Allah ya gina auren a kansa. Wa hadha yakunu shartuhu tawkida. Saboda haka idan ma miji ko mace ɗayan su ya kulla irin wannan sharaɗi, ƙarfafawa yake, ko da bai sharaɗin ba akwai shi. Wa ma kana muharraman, sannan akwai sharaɗin da ya zama haramun ne. Akwai sharaɗin da ya zama haramun ne. Wani irin sharaɗi ne ya zama haramun? Sharaɗin da ya zama haramun shine sharaɗin da ya saba ma dokar Allah da manzo. Duk wani sharaɗi wanda ya saba wa maganar Allah da maganar manzon Allah, wannan sharaɗin haramun ne. Sannan kana iya ɗauka wala ya juzul wafa'u bihi, kuma ba daidai ba ne a cika. Wa ma laysa kadhalika la haza wala haza. To sharaɗin da baya cikin sharuɗan da aka gina aure a kansu, sannan kuma baya cikin sharuɗa da suke karo da manufar aure, fal aslu fihi al ibaha, saboda ka asali halal ne, hatta ya kuma dalilun alal man'i. Ya ba da misali ya ce lau sharatat Allah anna laha al khiyar idza lam yunasibaha al wad'u an tufsakha an nikahu. Lokacin da za a kulla aure, sai ta tambaye shi, kai ko kana da gidan da zaka aje ni? Ya ce a'a, gidanmu shi zan kai ki, ga ɗakin mamana ga naki. Ta ce to zan zauna da iyayenka? Ya ce e. Sai ta ce to ga sharaɗi, idan zaman bai mun ba za a kashe auren. Sai ce na yadda, ai hakkinta ne, abinda ta faɗa gaskiya ne, zaunar da ita a wurin da za ta samu kwanciyar hankali shine wanda Allah ya magana a kai. Saboda ka in ka zaunar da ita a inda za ta samu tashin hankali, nan ta cutu. Don haka tana da damar ta yi wannan sharaɗi. Wannan shine abin da Ibn Taymiyya ya faɗa, ya ce hadha shartun sahihun la siyama idza qalat idza lam yunasibuni alwab'u ma'a ahlika falil fasxu. Musamman idan mata ta yi sharaɗi ta ce to idan aka yi auren da na taho zama da ‘yan uwanka sai ya zama zaman bai mun ba, to ina da damar in nemi a kashe wannan auren. Wannan ba laifi ba ne. Li'annahu ya ƙa'u kasiran. Al'usaimin ya ce wannan yana faruwa sosai, kaga kenan banda ma Afirka, hatta ga Larabawa, hatta a Saudiya yana faruwa. Yana faruwa sosai ka samu a samu rashin jituwa a tsakanin mace da surukai in dai tana zama a gidan iyayenta, a gidan iyayen miji, to ana samun matsala ƙwarai. Ya ce wannan yana yawan faruwa. Fahiya tahatatu li nafsiha, saboda haka tana neman kariya kar ta cutu. Fataqulu alayya anni ashtaritu alayka in lam yunasibni alwad'u ma'a ahlika falil khiyaru. Idan muka yi auren zaman gidan bai mun ba, ina da zaɓi an tuskina ne fi maskanin akhar, zaka canza mun guri. Sai ce ya yadda. Fa hadha shartu sahihun, wannan sharadi ingantacce ne. Saboda me? Saboda ya shafi maslahar ita matar. Dama sharaɗin da aka baka damar ka yi sharaɗi ne da ya shafi maslahar ka, ita ma aka bata wannan dama, sharaɗin da ya shafi maslaharta. Al-imam Tirmidhi a littafin sunanihi yana mujallar na shafi na 421 ya kawo hadisin nan, sai ya ce hada hadisun hasanun sahihun. Wannan hadisi da muka karanta hadisi ne mai kyau ingantacce. Wal amalu ala haza inda ba'd ahli ilmi min ashabin nabi. Yace kuma akwai da yawa daga sahabban annabi waɗanda suke aiki da wannan hadisi. Wato mutum yana iya yin sharaɗi kafin a kulla aure, sharaɗin da ya shafi maslaharsa. Ita ma mace tana iya sharaɗi kafin a kulla aure, sharaɗin da ya shafi maslaharta. Daga cikin sahabbai wanda muka ba da misalinsa shine Sayyiduna Umar bin Al-Khattab.
Sayyidina Umar halifa ne. Sayyidina Umar yana cewa idza tazawwaja rajulun imra'atan wa sharata laha alla yukhrijaha min misriha, mutum ne ya auri mace ya mata sharaɗin ba zai fitar da ita daga wannan garin ba, falaisa lahu an yukhrijaha, ba shi da ikon ya fitar da ita. To wannan fahimta ta al-Imamu Malik ita ce fahimtar mafi yawan, wannan fahimta ta Sayyidina Umar ita ce fahimtar mafi yawan malamai da mazhabobi. Amma su sahabbai ba dukkan su ne suke da wannan fahimtar ba. Akwai Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Al-Imam Tirmidhi ya ce shi Sayyiduna Ali yana cikin waɗanda suke da fahimtar baka da ikon ka ƙirƙiro wani sharaɗi ma aure. Sayyiduna Ali kaga shi ma halifa ne. Shi Sayyiduna Ali yana cewa shartullahi qabla shartiha, sharaɗin Allah yana kafin nata. Sharaɗin Allah ya zo kafin nata. Wato abin da yake nufi, kamar yadda wannan mutumin ya yi wa mace sharaɗi za ta zauna a gidanta, daga baya sai yake ƙoƙarin zai bar gari. To me sharaɗin Allah asali? Sharaɗin Allah asali shine idan ka auri mace kana da damar tafiya da ita. To ita kuma ta yi sharaɗi kafin a kulla auren, ba za ka fidda ni daga garin nan ba, za ka banni a gidana. Sayyiduna Umar ya ce dole a tsaya ma sharaɗinta. Amma shi Sayyiduna Ali sai ya ce sharaɗin Allah ya zo kafin nata. Kaga shi Sayyiduna Ali yana nufin ka yi watsi da sharaɗinta ka ɗauke ta ku tafi inda za ku. Ka annahu ra'a lizawji an yukhrijaha wa in kanat ishtaratat ala zawjiha alla yukhrijaha. Wannan ya zo cikin bayanin al-Imam Tirmidhi. To akwai waɗanda ke da wannan fahimta ta Sayyiduna Ali, amma akasarin malaman sunna suna aiki da fahimtar Sayyiduna Umar bin Al-Khattab, Allah ya kara masa yarda. Wanda wannan shi yasa al-Imam Bukhari a lokacin da ya kawo hadisin nan sai ya makala hadisin da shi kansa manzon Allah, shi kansa annabi ya kulla sharaɗi da surkinsa, sai ya ba da misali da wannan, sannan sai ya kawo fahimtar Sayyiduna Umar. Kaga ya nuna cewa shi kansa manzon Allah ya tabbatar ana iya sharaɗi kafin a kulla aure, ko da wannan sharaɗi babu shi a littafin Allah, wato in dai bai saba ma littafin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wannan ya zo cikin al-Mughni na Ibn Qudama, mujallal na 6, shafi na 15, da Fathul Bari, mujallal na 9, shafin 217. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر،
Alhamdulillah. Akwai hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Wannan hadisin na Abu Huraira yana tabbatar da bayanin malaman sunna yanda suka karkasa sharuɗa ga aure kashi uku ɗin nan. Wato akwai sharaɗi ga aure wanda aka haramta. Sharaɗi ga aure wanda aka haramta shine wanda yake karo da manufar auren. Hadisin Abu Huraira ya tabbatar da wannan. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, babu la yabi'u ala bai'i akhihi, hadisi na 2140, da kuma Sahihu Muslim, babu tahrimi bai'ir rajula ala bai'i akhi, hadisi na 1515. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira ya ce manzon Allah ya haɗa ciniki da aure aure ɗaya a hadisi ɗaya. Naha Rasulullahi an yabi a hadirul libadin. Manzon Allah ya hana mazaunin gari ya yi ma wato mazaunin daji ya masa ciniki. Wala tanajashu wala yabi'u ar-rajulu ala bai'i akhi. Manzon Allah ya jera hani, ya hana abubuwa game da cinikayya a cikin hadisi ɗaya. A ƙarshen hadisin sai manzon Allah ya ce wala yakhtubu ala khitbati akhihi. Kada mutum ya nemi aure akan neman wani ɗan uwa musulmi. Idan musulmi ya fara neman mace, haram ne kai ka faɗa neman ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. To sai a ƙarshe manzon Allah ya ce wala tas'alil mar'atu talaqa ukhtiha litakfa'a ma fi ina'iha. Kada mace ta nemi a saki ‘yar uwarta saboda ta ɓaras da abin da yake kwanan wancan, saboda ta ɓaras da abin da yake kwanan wancan. Ibn Hajar yake sharhi wannan hadisi, ya ce abin da annabi yake nufi shine idan mace ta nemi a sake wata, kaga yana iya faruwa kafin a aure ta. Lokacin da ka zo za ka auri mace sai ta ce a ni ba zan iya zama da kishiya ba, in kana son in aure ka to sai ka sake wancan. Kaga idan har aka yi rashin sa'a ya sake wancan ta gida, ai kaga ita wannan ta kifar da kwanan wancan, abincin da take ci ta kifar mata, tana neman wannan abincin ya dawo gare ta ita kadai. Shi wannan hadisin ya zo da lafuzza daban-daban, saboda haka yasa aka samu fahimta kashi biyu game da shi. Akwai lafazin da ya zo yana Kitabul Qadari, Sahihul Bukhari, la tas'alil mar'atu talaqa ukhtiha litastafriga sahfataha wa litunkaha fa innaha laha ma qaddara laha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mace ta nemi a sake wata mace saboda ya zamanto kwanan girkin wancan matar ya dawo gare ta, saboda ita a aure ta, ita a aure ta. Kaga ya nuna kenan mace ta waje take nemar a saki macen da aka riga aka aure ta kafin a aure ta, a wannan lafazi na hadisin. Sannan akwai hadisin da ya zo la yasluhu li imra'atin an tashtarita talaqa ukhtiha litukfi'a ina'iha. Ba daidai ba ne mace ta nemi a sake ‘yar uwarta. Kaga wannan ya nuna kishiya da kishiya kenan. Wato hadisin ya zo da ma'ana kashi biyu. Kashi na farko, kada mace ta waje ta yi sharaɗin a saki mace ta gida kafin a aure ta ita. Haramun ne, saboda ai Allah ya halatta auren mata biyu, yaya ita za ta nemi a sake wata saboda a aure ta? Kaga haramun ne. To na biyu, annabi ya haramta tsakanin kishiyoyi, kada wannan matar ta nemi miji ya saki kishiyarta. Manzon Allah ya hana. Wannan ya zo cikin sharhin al-Imam Nawawi, yana mujallar na 9 shafi na 192, da kuma littafin at-Tamhid na Ibn Abdul Barri a mujallar na 14 shafin 391. To wannan shine abu na farko da muka ce za mu yi magana akai game da hadisin nan. Sai kuma abu na biyu. Abu na biyu shine idan aka yi sharaɗi wanda ya saba wa manufar auren, wannan haramun ne.
Sharaɗi da aka yi wanda ya saba wa manufar aure, wannan haramun ne, sannan auren kansa yana baya inganta. Wannan ya zo cikin littafai da yawa kamar Bidayatul Mujtahid na Ibn Rushdi, mujallar na 2, shafi na 55. Amma al'ankihatul fasida, auratayya waɗanda ba sa inganta bi mafhumi shar'i, fa innaha tafsudu imma bi isqati shar'in min shuruɗi sihhatin nikahi. Aure yana kasancewa bai inganta ba idan aka yi sharaɗi na jefar da wani daga cikin sharuɗan da auren yake inganta a kansu, aw li taghyiri hukumi wajibin fi shar'i min ahkamihi, ko kuwa a yi wani sharaɗi wanda zai canza hukuncin da ya wajaba a cikin wannan auren, mimma huwa anillahi azza wa jalla, wanda Allah da kansa ya shar'anta, imma bi ziyadatin ta'udu ila ibtali shartin min shuruti sihha. Kamar misali, mutum ne ya aure, da ya auren sai ya yi wani sharaɗi kafin a yi auren kai, wannan sharaɗin da ya ƙulla yana saɓa wa manufar da Allah ya gina aure a kanta. To saboda haka wannan auren ba zai inganta ba, auren kansa bai inganta ba. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn Taymiyya, Majmu'u Fatawa, mujallal na 29, shafin 337, ya ce idza ishtarata shartan mukhalifan likitabillah, idan mutum ya kulla wani sharadi, wannan sharadin ya saba ma littafin Allah, misla an yashtarita an yatazawwajaha bila maharin. Kamar misali, da aka zo za a kulla aure, yake neman mace, ya ce ni na yadda zan aure ki, amma ba maganar sadaki, ba maganar sadaki, ni ba zan biya sadaki ba. Gaba ɗaya kaga ya kayar da sadaki, ce shi ba zai biya sadaki ba, yayi a matsayin sharaɗi. Na ɗaya kenan. Sannan akwai malaman da suke magana akan au bi maharin muharramin, ko sadakin shi sadakin haram zai bayar, tana iya yi masa wannan sharaɗi, za mu yi aure da kai amma za ka kawo katan giya 10, shine sadaki. To a giya haramun ne, to amma ita ta yi wannan sharaɗi. To malamai da yawa suna cewa fahaza nikahun batilun, wannan auren bai ma ginu ba, ɓatacce ne. Kuma za ka ga mutane suna yi. Saboda haka akwai wanda kafin a ƙulla auren sai ya nemo alade ya kai ma iyayen, ko ya nemo karnuka ya kawo ma iyayen. Sadaki idan ya zamanto haramun, wallahi malaman sunna da yawa sun ce auren gaba ɗaya bai inganta ba. Me dalili? Ibn Taymiyya ya ce wa qawlu man qala al mahru laysa bi maqsudin kalamun la haqiqa lahu. Akwai malamin da yake cewa ai sadaki ba shine aure ba. Sai Ibn Taymiyya ya ce wannan magana banza ce. Fa innahu ruknun fin nikahi, ai sadaki rukuni ne ga aure. Wa idza shurita fihi kana aw kada min sharti samani, bare kuma idan an kulla sharadi a kansa, to sharaɗinsa ya fi farashin kaya a cinikayya, saboda wato mu'amala ta aure ta fi ƙarfi akan mu'amala ta ciniki. Saboda haka yasa ya ce ƙarfin sadaki ya fi ƙarfin farashin kaya. Zai yiwu ka ɗauki kayan mutum ka tafi ba tare da ka biya shi ba? Idan ba zai yiwu ba, to ba yadda za a yi ka ce aure ya inganta ba tare da an kawo sadaki ba. Sannan sai ya ƙarfafa da wannan hadisi da muka karanta, inna haqqa shuruti an tufu bihi mastahalaltum bihi alfuruja wa inna ma yan'aqidu an-nikah biduni fardihi wa taqririhi. An yadda aure yana kulluwa ba tare da farilla ba, ya ce la ma'ana fihi, amma aure baya kulluwa alhali an yi sharaɗin za a kau da farilla. Idan aka yi sharaɗin ba za a tabbatar da farilla ba, to auren bai yi ba. Amma misali, ai musulunci ya yadda a kulla auren bashi, an yadda ba ka da sadaki to za a bi ka bashi. Sai a kulla aure ba a ba da sadaki ba, kuma matar ta tare har ma ku hayayyafa, wannan auren yana nan ya inganta, amma bashin ana bin ka har abada.
Kaga an yadda za a kulla auren babu sadaki, amma ba a ce an kauda sadakin ba a yi. To wannan ko sharaɗi ya yi, ya ce zan aure ki babu sadaki. Kaga ya an kulla aure akan sharaɗin kawar da rukuni. Saboda haka wannan auren bai ma inganta ba. To idan ka dubi haka, tunda yake akwai sharuɗa kashi uku, sharaɗi wanda ke saba wa manufar aure yana hana ingantar auren, shine wannan abin da malamai suka tabbatar a kai. To saboda haka zaka ga akwai wasu auratayya waɗanda Ibnu Hajar sai ya jera su a bayan wannan hadisi saboda hikima da kuma iliminsa, Allah ya mishi rahama. Ibnu Hajar wannan littafi na Bulugul Maram ya tsara shi da ilimi, muna yawan faɗin haka. Ya kawo magana akan sharaɗi, da ya kawo magana akan sharaɗi kafin a ƙulla aure, daga cikin sharuɗan akwai sharaɗin da yake haramun ne, shine sharaɗin da yake karo da manufar aure. Wannan sharaɗi haramun ne. Idan kuma ya shafi rukunin aure, to gaba ɗaya auren bai inganta ba. Saboda haka yana kawo hadisi da yake magana akan sharuɗa, sai ya jera wasu auratayya guda biyu. Waɗannan auratayyan guda biyu gaba ɗayansu ba su inganta ba. Da farko akwai nikahul muhallil, auren kashe wuta, kamar yadda Hausawa ke faɗa, shine mutum ya auri mace da aka sake ta sake uku, ko dai ta haɗa baki da shi ko ya haɗa baki, mijin ya haɗa baki da wani, ya aure ta na ɗan kwanaki ya sake ta. To kaga kenan an yi aure akan sharaɗi ko? Wannan sharaɗi kuma ya saba wa manufar auren gaba ɗaya. Saboda haka ina hukuncin wannan aure? Hadisin yana gaba, za mu iso gare shi. Sannan sai kuma nikahul mut'a. Nikahul mut'a ita ce ta zo nan gaba a yanzu. Nikahul mut'a, auren almut'a. Me ake nufi da almut'a? Ya zo cikin bayanin masana kamar Ibn al-Asir a littafin An-Nihayatu fi Garib al-Hadis, mujallal na 4, shafi na 293. Ibn al-Asir ya ce al-mut'atu huwa nikahu ila ajalin mu'ayyan. Abinda ake ce ma auren mut'a shine a kulla aure amma yana da lokaci da aka ayyana. Ka samu mace ka ce kin yadda mu kulla aure na wata guda, saboda yadda tafiya ce ta kawo shi garin kuma yana ganin ba zai iya zama ba matar aure ba. Saboda haka zaman da zai yi na wata guda a garin iyakan ajalin auren kenan. Kaga kenan aure mai lokacin karewa. Me yasa ake kiransa al-mut'a? Min at-tamattu'i bi shay'i, wato al-intifa'u bi. Al-mut'a shine moriya, auren moriya, ka more na wani lokaci shikenan da larabci. Saboda haka ake cewa tamatta'tu bihi, atamatta'u tamattu'an. Al-ismu fihi shine al-mut'a, ka annahu yantafi'u biha ila amadin ma'lumin. Me yasa aka kira wannan aure al-mut'a? Saboda idan mutum ya kulla auren zai mori wannan matar zuwa ga wani lokaci da ya ayyana tsakaninsa da ita. Sai Ibn al-Asir ya ce wa qad kana mubahan fi awwal al-islam. Wannan yana cikin auratayyar jahiliya. Idan aka ce auratayyar jahiliya, tun kafin zuwan Annabi Muhammad, tun kafin Allah ya aiko manzon Allah, Larabawa suna da wannan aure tuntuni. Wannan auren ma da kaga muna yi na Larabawa ne. Wannan auren da ka gani a samu sadaki, a samu waliyi, a samu shaidu, Larabawa suna yi tun kafin zuwan manzon Allah. Amma da Annabi ya taho sai ya haramta wasu auratayyan, ya tabbatar da wasu kuma ya ƙarfafa musu bisa umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine ake cewa at-tazkiya wanda manzon Allah ya yi. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi saboda ya tsaftace mu daga miyagun al'adu zuwa ga halaye na ƙwarai. Lokacin da manzon Allah ya taho ya tar suna auren almut'a, aure na wani lokaci. Da Annabi ya tarar da wannan aure sai ya kyala auren da farko. Summa hurrima, daga baya sai Allah ya haramta auren gaba ɗayansa.
To kaga auren almut'a aure ne wanda an gina shi akan sharaɗi. Dama kafin ya auri matar sun yi sharaɗi. Wane irin sharaɗi? Sharaɗi ne wanda yake karo da manufar aure tun asali. To tun da sharaɗin yana karo da manufar aure, sai a dubi rukunai. In ya shahi rukunai, to auren bai inganta ba. Mu karanta hadisi. Wa an Salamata bin al-Akwa'i radiyallahu anhu. An karɓo hadisin nan daga Salamatu bin al-Akwa, Allah ya ƙara masa yarda. Qala Salamatu bin al-Akwa ya ce, rakhasa Rasulullah, manzon Allah ya sassauta ama Autasin, a shekarar da aka yi yaƙin al-Autas, shekarar da aka yi yaƙin al-Autas, manzon Allah ya sassauta fil mut'ati, game da auren al-mut'a, salasata ayyam, tsawon kwana 3. An ba masu habbai kwanaki 3, kuma su suka nema. Summa naha anha, daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Rawahu Muslim, hadisin yana Sahihu Muslim, babu nikahil mut'a wa bayanu annahu ubiha thumma nusika thumma ubiha thumma nusika. Wato shi auren almut'a da farkonsa dama can Annabi ya tarar da shi, saboda haka sai manzon Allah ya ƙyale shi. Daga baya ya hana, ya sake izini, sannan ya hana. Wastaqarra taharimuhu ila yawmil qiyamah. To wannan hani na biyu shi ya tabbata har zuwa tashin kiyama. Saboda haka al-Imam Muslim sunan babin auren almut'a da yayi kenan, ya tabbatar da auren almut'a ya samu hani biyu, ya samu izini biyu. Shine hadisi na 1405. Al-Imam Nawawi ya ce hadha tasrihun bi annaha ubihat yawm fathi Makka. Kaga wannan ya tabbatar ƙarara cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta auren almut'a a lokacin da aka je fathu Makka. Yaushe ne aka yi fathu Makka? Shekara ta 8 daga hijiran manzon Allah. Bayan an gama fathu Makka sai aka tafi yaƙin Hunain. Da aka tafi yaƙin Hunain sai aka taras da wasu Larabawa Banu Hawazin, wasu Larabawa ana kiransu Alhawazin, suka yi ƙoƙarin za su kashe manzon Allah, suna shiri za su zo su yaƙi musulmai. Da aka tafi yaƙin Hunain sai manzon Allah ya shirya mayaƙa daga yaƙin Hunain aka tafi inda suke. Inda suke ɗin shi ake kira Autas. Shi yasa al-Imam Nawawi ya ce da yaƙin Hunain da yaƙin Autas shay'un wahidun, abu ɗaya ne bayan fathu Makka. Waɗannan Larabawan suna wani kwari da yake Ta'ifa, wanda yana kusa da yaƙin Hunain. Asali Hawazin ismun lil qabila alladina atau liqitali Rasulillah. Wasu Larabawa waɗanda suka yi yunkurin su yaƙi manzon Allah su ake kira Hawazin. A inda suke zama nan ne ake kira Autasu. Autas wani kwari ne wanda yake yankin Ta'ifa. Yaushe Annabi ya yaƙe su? Bayan an tafi yaƙin Hunain. Yaƙin Hunain kuma ya kasance ne bayan Fathu Makka. Wannan bayaninsa ya zo ƙarara a cikin Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mujallal na 3, shafi na 456. Mu karanta hadisi na gaba. Wa an Aliyin radiyallahu anhu, an karbo hadisin nan daga Sayyiduna Ali qala, Sayyiduna Ali ya ce, naha Rasulullah, manzon Allah ya hana anil mut'ati, manzon Allah ya hana auren almut'a ama Khaybara, a shekarar da aka yi yaƙin Khaybar. So kaga kenan yaƙin Khaybar ya kasance a shekara ta 7 daga hijira. Yaƙin Khaybar ya kasance a shekara ta 7 daga hijira. Fathu Makka ta kasance a shekara na 8 daga hijira. Don haka an samu hadisin sahabbai waɗanda sun inganta, kamar hadisin muka karanta na Salamatu bin al-Akwa, wanda ya tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi izini. Kaga kenan hadisin Sayyidina Ali shine farko, da ma ya fara kawo hadisin Sayyidina Ali kafin ya kawo hadisin Salamatu bin al-Akwa, domin hadisin Sayyidina Ali yana tabbatar da Annabi ya hana auren almut'a a yaƙin Khaybar, wanda ya nuna da can Ana yin wannan auren. Amma da aka tafi yaƙin Khaybar a shekara ta 7, sai annabi ya hana. Muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari babu gazwati Khaybar, da kuma Sahihu Muslim babu nikahil mut'a, hadisi na 1407. To bayan an yi yaƙin Khaybar, annabi ya hana. To sai mu dawo hadisin sama, hadisin Salamatu bin al-Akwa, ya ce da aka tafi fathu Makka a shekara ta 8, kaga kamar bara kenan, bara an hana mut'a, bana an tafi fathu Makka, daga fathu Makka an wuce yaƙin Hunain. Shine Salamatu bin al-Akwa ya ce rakhasa Rasulullah, sai manzon Allah ya sake sassautawa. Bayan hadisin Sayyidina Ali cewa annabi ya hana a yaƙin Khaibar a shekara ta 7, da aka je fathu Makka a yaƙin Hunain, sai manzon Allah ya sassauta masahabbai na kwanaki 3, wato aka sassauta game da ainihin auren almut'a. Ya ce summa daga nan nuhi naha anha, sai annabi ya hana. To kaga kenan da an sassauta, da an hana a yaƙin Khaibar, aka sassauta a fathu Makka. Sannan bayan kwana 3 aka hana. Hani guda nawa? Kaga hani biyu. Shine yasa al-Imam Muslim yayi sunan babin, ya kawo bayani kashi biyu game da wato hani da aka yi game da auren almut'a. Hani biyu ne. An yi hani na farko a hadisin Sayyidina Ali, wanda shine a bayan yaƙin Khaibar. Hani na biyu kuma ya taho a fathu Makka. To sai mu ci gaba. Waɗannan hadisai guda biyu na ƙarshe a wasu littafin Bulugul Maram babu su gaba ɗaya. Akwai littafin Bulugul Maram wanda ba za ka ga waɗannan hadisan ba. Wa anhu, ban san ko akwai anaka ba. Ya ce kuma an karɓo hadisin daga Sayyiduna Ali bin Abi Talib har yanzu, anna Rasulallah, manzon Allah, naha an mut'atin nisa'i, ya hana mut'a na aure na mata. Mut'atin nisa'i, ya hana mut'a na mata, saboda almut'a ba iri ɗaya ba ne, almut'a iri-iri ne. Akwai almut'a aikin hajji, shi ake kira hajju tamattu'i, akan kira shi hajjul mut'a. Sannan akwai almut'a ta yankin ta hanyar rabuwa. Idan an saki mace, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a mata kyauta, wannan kyautan shi ma almut'a ne. Idan ka saki mace, akwai umarnin Allah ka yi ma wannan mata kyauta, hakki ne. Amma kaga da yawa ana rabuwa da matan ne dutse a hannun riga, in ji Hausawa. Abin da ya bata ma yana neman ta dawo da shi, bare a ce ya mata kyauta. To mut'a na mata shine asali na aure. Sayyidina Ali ya ce annabi ya hana mut'a na mata wa an aklil humuril ahaliya, da kuma cin naman jakunan gida yawma Khaybar, duka ya faru a yaƙin Khaybar. Muttafaqun alai. Wannan hadisin akhrajahu sab'a, malaman hadisi bakwai sanannu suka fitar da hadisin, illa Aba Dawud, banda al-Imam Abu Dawud. Hadisin yana Sahihu Muslim babu nikahil mut'a, yana Sahihu Bukhari babu nahyi Rasulillah an nikahil mut'a akhiran akhiran, wato a ƙarshe dai manzon Allah ya hana auren mut'a. To wannan kaga kenan hadisin Sayyiduna Ali hadisi ne muttafaqun alai. Sayyiduna Ali shi ya ruwaito hadisi mafi ingancin isnadi game da cewa auren mut'a haramun ne. To kaga kenan da dai a ce Shi'a suna girmama Sayyiduna Ali, babu shakka da ba za a samu auren mut'a tare da su ba. Babu hadisi mai isnadi mafi inganci game da hana auren mut'a kamar hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Wato akwai ma labari abin da ya faru wanda ya zo cikin Sahih Bukhari babu nahyi Rasulillah, babu nahyi Rasulillah an nikahil mut'a akhirah, hadisin Muhammad bin Ali bin Abi Talib, shi ake kira Ibn al-Hanafiyya. Sayyiduna Ali yana da wani yaro da ake kiransa Muhammad ibn al-Hanafiyya. Yace inna Aliyan radiyallahu anhu qala li ibn Abbasin, Abdullahi ibn Abbas yana halatta auren al-mut'a. Ranar sai Sayyiduna Ali ya ce masa, innan nabiyya naha anil mut'ati, annabi ya hana auren almut'a. Yana gaya ma Abdullahi bin Abbas, annabi ya hana auren almut'a wa alluhumil humuril ahaliya, Annabi ya hana cin naman jakunan gida zamana Khaybara, a lokacin da aka je yaƙin Khaybar. Hadisin yana littafin Muwatta. Al-Imam Malik ya rawaito wannan hadisin game da Sayyidina Ali. Ya ce abin da ya faru, annahu sami abna Abbasin yulayyinu fi mut'atin nisa'i. Sayyidina Ali ya ji labari Abdullahi bin Abbas yana sassautawa game da auren mut'a. Sai ya ce mahlan yabna Abbas, ya ce ya kai ɗan Abbas, abi a hankali fa, in ji Sayyiduna Ali. Ya ce ka bi a hankali, fa inna Rasulallahi naha anha yawma Khaybar. Abinda kake sassauta wannan, annabi ya hana shi a ranar da aka yaƙin Khaybar. Hadisin wannan riwayar ma tana Sahihu Muslim. To sai mu je hadisi na ƙarshe. An Rabi ibn Sabrata an abihi. An karɓo hadisi daga Rabi'u bin Sabra, ya karɓo daga babansa, baban shi shine Sabratu bin Ma'badin al-Juhani. Sabratu bin Ma'badin al-Juhani sahabin manzon Allah ne. Yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka tafi fathu Makka. Yace inna Rasulullahi qala, manzon Allah sai ya ce ma musulmai, wannan ita ce hudubar manzon Allah na ƙarshe da ya hana auren mut'a. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, amma kaga bai kawo wannan kalmar ba a Bulugul Maram, ya datse shi. Manzon Allah ya ce ya ayyuhan nasu inni kuntu azintu lakum, da can na muku izini fil istimta'i minan nisa'i, cewa kuna iya mut'a, kuna iya auren mut'a ga mata. Wa inna Allah qad harrama zalika ila yawmil qiyamah. Sai manzon Allah ya ce to ina gaya muku, ni na muku izini, amma fa Allah ya saukar da doka ya haramta auren almut'a har zuwa tashin kiyama. Faman kana indahu min hunna shay'un, wanda ya kasance akwai wata mace daga cikin waɗannan matan a tare da shi, domin an tafi yaƙi ne. Abin da ya sa kenan suka nemi izinin manzon Allah, ba wai haka kawai annabi ya ce ku je ku yi auren mut'a ba. La, sahabbai ne suka zo da kukansu ga manzon Allah. Ya Rasulullahi, mun bar gida, mun daɗe ba iyalai, yanzu an yi yaƙi an samu ganima da sauransu. Shin muna da damar mu yi auren almut'a ga mata? Shine sai manzon Allah ya musu izini. Sun nema ne aka musu izini, shi kuma Allah ya saukar da doka ya haramta. Manzon Allah ya ce to idan akwai wata mace daga cikin irin waɗannan mata, fal yukhalli sabilaha, sai mutum ya fita hanyarta. Manzon Allah ya ce wala ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, kar ku ƙwace wani abu da kuka ba wa matan. Dama ai akwai sharaɗi na sadaki, ka riga ka ba wa mace sadaki, za a yi auren almut'a. Sai manzon Allah ya ce kar ka karɓe wannan. Daga nan aka gane cewa idan aure bai inganta ba, mace tana cin sadaki. Idan aka yi aure akan kuskure, wannan sadakin ya inganta ga mace. Wato yanda hadisin ya zo, ya ce akhrajahu Muslim, al-Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi, yana babu nikahil mut'a, hadisi na 406. Haka nan al-Imam Abu Dawud ya ce wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibn Majah wa Ahmad wa Ibn Hibban, waɗannan malaman hadisi duk sun ruwaito shi. Wato yadda hadisin ya zo cikakke, Sabratu bin Ma'badin al-Juhani ya ce amarana Rasulullahi bil mut'ati amal fathi, yanda cikakken hadisin ya zo. Ya ce a shekarar da aka yi fathu Makka, manzon Allah ya mana umarni mu yi auren mut'a. Wato hina da kalna Makka, lokacin da muka shiga Makka, summa lam nakhruj minha hatta nahana anha, kafin mu bar Makka sai gashi annabi ya hana mu. Wannan yana Sahihu Muslim, babu nikahin mut'a. Akwai riwayar da ya zo, riwayar da ta zo ya ce anna Rasulullahi naha an nikahil mut'ati amal fathi. A wata riwayar ya ce annahu gaza ma'an nabiyyi, yana tare da annabi da aka tafi yaƙin fathu Makka. Ya ce fa aqamna biha 15, mun zauna a Makka kwana 15. Sun yi kwana 15, sati biyu kenan. Ga mai ƙarfin sha'awa yana ganin ya daɗe rabonsa da mace, suka kawo damuwarsu ga manzon Allah.
Fa'azina lana Rasulullahi fi mut'atin nisa. Me yasa suka kawo damuwa? Saboda an daɗe rabuwansu da iyali. Me yasa suka nemi izini? Saboda a yaƙin Khaibar a bara annabi ya hana, wanda shine ya zo a hadisin Sayyiduna Ali. Saboda haka da aka zo Fathu Makka, tunda sun san annabi ya hana, suka ce ya Rasulullah, ka mana izini. Manzon Allah sai ya musu izini. Bayan kwana 3 sai ga sako daga Allah, ya saukar da sako zuwa ga annabi Muhammad. Shine Sabra ya ce, falam akhruj hatta harramaha Rasulullah, ba mu fita daga Makka ba sai gashi manzon Allah ya haramta. To ba waɗannan sahabbai ne kaɗai ba, yanzu kaga mun samu hadisin Salamatu bin al-Akwa, annabi ya hana auren al-mut'a. Mun samu hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib, sannan mutum na uku Rabi'u bin Sabra. To ba su kenan ba, akwai hadisin Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar ya ce lamma waliya Umar bin al-Khattabi, yake ba da labarin babansa, babansa shine Sayyidina Umar. Kaga kenan an riga an haramta auren almut'a tun zamanin manzon Allah, tun a fathu Makka kafin manzon Allah ya rasu, saboda shi manzon Allah ya rasu a hijira tana shekara 11. An hana, an haramta auren almut'a a shekara ta 8. Kaga an samu shekaru 3 kafin manzon Allah ya rasu. Don haka ana nan har dai aka kawo lokacin da Sayyidina Umar ya zama halifa, sai ya kasance ashe mutane na auren har yanzu. Mutane suna wannan auren na almut'a duk da cewar manzon Allah ya hana. To shine Sayyidina Umar ya yi huɗuba. Khataban nasa faqala, sai ya ce, inna Rasulallahi azina lana fil mut'ati salasan. Shekarar da muka je fathu Makka, manzon Allah ya mana izini game da auren almut'a tsawon kwana 3 ne kawai. Thumma harramaha, sai annabi ya haramta. Sayyidina Umar ya ce to tun daga ranar da annabi ya haramta ba mu samu wani hadisi cewa annabi ya halatta ba. Kuma a ranar da annabi ya haramta ɗin, shi yasa Ibn Hajar ya kawo wannan hadisin. In ka duba, annabi ya ce wa inna Allaha qad harrama zalika ila yawmil qiyama. Kaga ya nuna ba za a sake halattawa ba. Shine Sayyidina Umar ya ce to na jin labarin wasu suna yin auren almut'a, wallahi na rantse muku da Allah, la a'lamu ahadan yatamatta'u wa huwa muhsanun. Idan aka kawo min mutum yayi auren almut'a inda ya taba aure, illa rajamtuhu bil hijara, zan sa a jefe shi da duwatsu don mazinaci ne. Illa an ya atiyani bi arba'atin, sai dai in ya kawo min shaidu huɗu, anna Rasulullahi ahallaha ba'da iz harramaha, sai ya kawo min shaidu huɗu cewa ai annabi ya sake halattawa a bayan ya haramta a da. Amma idan bai kawo waɗannan shaidu ba, to sai na sa ammar hukuncin jifa. Hadisin yana Sahihu Sunan Ibn Majah, babu nahyi an nikahil mut'a. Sannan shi kansa Abdullahi bin Umar shine mutum na biyar daga cikin sahabbai, shi ma ya ruwaito ta yanda Salim, akwai yaron Abdullahi bin Umar da ake kiransa Salimu, ya ba da labari anna rajulan sa'ala Abdullahi bin Umar. Da Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Abbas sun yi tsawon rai, suna cikin waɗanda suka mutu a ƙarshen rasuwar sahabbai. To sai wani ya zo ya samu Abdullahi bin Umar sai ya ce masa, me kake gani game da auren almut'a? Sai Abdullahi bin Umar ya ce haramun ne. Sai ya ce a fa inna fulanan yaqulu fiha, ai wane yana cewa halal ne, wato yana nufin Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas yana da fatawar cewa ai halal ne. Sai shi Abdullahi bin Umar ya ce wallahi laqad ulima anna Rasulallahi harramaha yawma Khaybara. Babu wanda bai sani ba annabi ya haramta a yaƙin Khaybar, haramci na farko. Sai Abdullahi bin Umar ya ce wa ma kunna musafihina, mu ba mazinata ba ne. Saboda haka yasa daga cikin sahabbai akwai waɗanda suke ganin auren almut'a zina ce, wanda dalilin da yasa Sayyidina Umar kenan yayi wannan hukunci, da shi da ɗansa suna da fahimtar auren almut'a da shi da zina matsayin su guda ne. Wannan yana Irwa'ul Ghalil, mujallal na 6, shafin 318. Akwai riwayar ma da Salim ya bayar da aka ce mar ai Abdullahi bin Abbas shine wanda yake halattawa.
Sai Abdullahi bin Umar ya ce, wa hal kana Ibnu Abbasin illa gulaman sagiran? Shin Abdullahi bin Abbas ina ce ɗan ƙarami ne iz kana Rasulullah, a zamanin annabi yana da rai? Saboda a lokacin da annabi yake da rai, Abdullahi bin Abbas ɗan ƙarami ne, yaro ne ƙarami. Sai ce to Abdullahi bin Abbas yana ɗan ƙarami, ya zai ba da shaidar abin da manya suke? Shi yasa lokacin da Sayyiduna Ali ya ga Abdullahi bin Abbas yana halatta auren almut'a, kamar yadda ya zo cikin littafin Muwaɗɗa da muka magana, Sayyiduna Ali ya ce masa mahallan, ka bi a hankali, saboda Sayyiduna Ali babban mutum ne, amma Abdullahi bin Abbas ɗan yaro ne. Manzon Allah ya rasu yana ɗan ƙarami, amma duka manyan sahabban manzon Allah sun tabbatar da wannan, ko da dai an samu waɗanda za ka iya ganin riwayoyi daban-daban waɗanda suke nuna halaccinsa. Akwai masu fahimta cewa wannan ba laifi ba ne. Al'imamu Tirmizi da ya kawo hadisin ya tabbatar da cewar daga baya shi kansa Abdullahi bin Abbas ya dawo ga fatawar sauran sahabban manzon Allah. Wannan yana cikin Sunan Tirmizi, hadisi na 1121. Wal amalu ala haza inda ahli ilmi min ashabin nabi wa ghairihim, wa inna ma ruwiya an Ibni Abbas shay'un min ar-rukhsa fil mut'a, thumma raja'a an qawlihi haythu ukhbira an nabi. Al-Imam Tirmizi ya ce daga baya Abdullahi bin Abbas ya janye. To a nan auren al-mut'a, Ibn Hajar ya kawo shi a bayan sharaɗi game da aure, saboda ka gane auren almut'a ya haramta saboda yana tare da sharuɗa waɗanda suke karo da manufar auren kansa. Yana ɗauke da sharuɗa waɗanda suke karo da manufar aure. Babu shakka akwai bambanci tsakanin auren almut'a da aure na sunna. Akwai wani littafi da ake kira Uqudu Zawajil Mu'asira, a shafi na 80, malamin ya faɗi bambanci kamar kashi 5, ya yi magana da yawa. Ya ce da farko, almut'a mu'akkata bi zamanin, auren almut'a ana sa mai lokaci, saboda ka za ka auri mace na wata ɗaya, sati ɗaya, shekara guda, bi khilafin nikahi shar'i, amma banda aure na shari'a. Fa innahu nikahun mu'abbadun la tanfakku uqdatuhu illa bi talaqi wa nahwi. Idan mutum ya auri mace, babu ranar karewar auren, su kaga ya saba ma manufar aure. Na biyu, innal mutamatti biha la tarisul mutamatti in mata fi khilal zaman tamattu. Idan mutum yayi auren almut'a, babu gado tsakanin shi da ita. Inda a ce mutum zai auri mace ta hanyar mut'a sai ta faɗi ta mutu, ba zai gaje ta ba, ita ma ba za ta gaje shi ba. To kaga wannan ya saba ma aure na sunna. Fa inna zawja tarithu zawjaha, matar aure babu wanda ke hana ta gado a sunnar Manzon Allah. Matar aure babu wanda ya isa bayan an yi mutuwa ya ce ai wannan matar ba ta da gado, sai dai idan akwai saki. In ba an sake ta ba ne kuma ta gama idda kafin mijin ya rasu, babu wanda ya isa ya hana ta gado. Amma auren mutu'a babu gado. Na uku, la talaka, kuma babu saki. Auren mutu'a ba shi da saki. Idan aka riga aka kulla auren, don contract ne, an yi jinga ne. Shi yasa kaga Abdullahi bin Umar yake danganta shi da zina, domin da zama da karuwa da auren almut'a bambancin su bai da yawa. Amma akasarin malaman sunna suna haramta a danganta shi da zina. Me dalili? Saboda shari'a ta taba halatta shi, amma zina fa shari'a ba ta taba halatta ta ba. So kaga akwai bambanci kenan. Amma ta wajen siffa suna kusan kamanni. Wannan yasa Abdullahi bin Umar yake cewa mu ba mazinata ba ne, saboda babu saki ga auren almut'a. Sannan ya ce na huɗu, annal mutamatti biha la yajibu laha nafaqa, baka da wajibin ka ciyar da ita. Auren almut'a idan an yi shi ba dole ba ne ka bata cefa ne, babu ciyarwa. Kaga kuma a ka'ida ta aure na sunna dole ka ciyar da mata in ka aure ta. So in ka dubi siffofin almut'a zaka ga yana tare da sharuɗa waɗanda suke karo da asali, wato abin da Allah ya gina aure a kansa. In ka dubi tsarin aure a Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, sai ka kwatanta da auren almut'a, zaka ga suna karo da juna.
Saboda ka irin waɗannan sharuɗa sharuɗa ne na haramun. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kuskure, Allah ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.